Oh, baccin kike yi? To tashi. Ke Aisha. Yanzu wato tunda na tashe ki yarinyar nan maimakon ki tashi, shine baki tashi ba ki zo ki shirya. Hajiya Asabe za ta zo ta da Aminu shine har yanzu kike kwance kike ta bacci?
Mama, dan Allah ke ma dai me yasa ne kika damu da zuwan Hajiya Asabe da Aminu?
Ah, dole damu da zuwan su mana. Yanzu ki duba ki ga lokacin da mahaifinki yake da rai, ki duba me ya ba mu da shi ne. Muna cikin daula. Yanzu idan suka zo aka samu aka yi wannan abun, Aisha, waye ba daɗi za mu ji ba? Ai kin ga daula ta dawo ƴan nan.
Mama, komai fa mujarrabi ne daga Ubangiji ko?
Sai ke min wa'azi. Hau turmi ke min wa'azi. Tun ba haife ki ba na san wannan. Kin wuce kin je kin shirya ko sai na ɓata miki rai? Da Allah ki wuce ki tafi je ki shirya.
Salamu alaikum. A'a. Manyan sarakan Ata da mu na an Yawwa.
A'a, Hajiya Asabe. Kai, san da zuwa. San da zuwa, san da zuwa. To, ko mu shiga ciki?
A'a, mai zama ma'ana.
A nan ko to wuce ki nan ki fito daga nan.
Eh, nan ma
A'a, Aminu, san da zuwa. Sannun ku da zuwa, lafiya lau, ina gajiya. Kuna nan ƙalau? Hajiya Asabe.
Daga unguwa ma muke nake. Amin taho don Allah ka ajiye ni gidan Hajiya in zo mu dan gaggaisa tukunna.
Ai gara da kika zo.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau. Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Oh, madalla.
Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Dama daga unguwa nake ma na ce Amin din ya biyo da ni. In zo dai mu gaggaisa.
Allah sarki. Allah sarki.
Wallahi na zo ne maganar yara dai Hajiya.
To Aminu.
Ashe tana ciki ma.
Tana ciki.
Ina. Ɗan mata ran gari.
Na wuni.
Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu.
Sai da kuka gaisa da Aminu yana waje ko? Yana can cikin shi ma sauran. Oh, na ruwan Aisha manya.
Aisha kenan. Aisha su ba dai ruwanta a ita shiru.
Sannu.
Sannan Hajiya, to kin ji dai matsalar take tafe da ni.
A'a, yawa. To ni wannan abu Hajiya Asabe ai magana tana gurin ku.
To haka za a yi kuma Hajiya.
Haka an yi ma, me yasa aka ce ai tuwo na mai na din? Eh? Ai abin da yasa kenan. Dan haka duk lokacin da kuka shirya mu dai a shirye muke da a ansa.
To ai shi kenan kin dora min dai nauyin.
Duk ke ɗaya ki ta ɗauka.
To Allah ya taya mu.
To amin amin.
Allah ya taimaka mana.
Amin.
Allah ya taimaka mana.
Amin, Allah dai ya sanya mana alheri.
Insha Allah abin da muka yi shawara kuma in aiko miki insha Allah.
Eh, sai in ji. Sai ki zo ki gaya min ko kuma to shikenan.
Eh, ko in turo shi ko kuma in turo ma in ce ki zo mu tattauna abin mu.
Yawwa.
Na.
A'a, ai shi su yanzu su abin nan ɗinsu ma ai ba su ki a ce gobe gobe ba.
Gobe gobe ba ai da to amma kuma yan ƙarya fa.
Ai shi ne.
Yasa ai da ƙarya ce ya fati cocktail waye to down ne waye.
Ƙwarai. Duk ba abin da ba.
To shi ke da bari mu koma ko?
A'a, a za ki tafi?
Eh, ba zan koma Hajiya, yan aikace aikace a gida. Za a sa yara su dan yi.
To. To shi kenan.
Sai an kwan biyu kuma sai na dan bullo.
To madalla. To duk abin da aka yi dai na samu labari ko?
Allah in Allah ya yarda zai zo ya gaya miki.
To shi kenan. To madalla.
Yawa.
A'a. Dama na fito nan kin san an ɗauke wuta nake bari mu.
Haba Aisha, haba Aisha. Ki ko da yaushe shi kenan dai in na zo dai sai kin dan ja min lokaci kan ki fito. Eh, wai kin san yadda matsayin ki ko yake a cikin zuciyata? Kin san yadda na ɗauke ki kuwa? Wallahi yanzu abin da nake shiryawa so nake ana daura mana aure da ni da ke mu fita America honeymoon. In ya so in an dace a yi biki.
Ai, Aminu, ka samu wata za ka aura?
Eh?
Ai, ai tambaya nake eh.
Na samu ta zan aure.
Ka samu ne?
Nake gaya mana magana.
Ai so nake in ji in san wanda za ka auren ko?
Ke mana, a?
Ni?
Yi.
To za ka jin gaya maka. Tun da wuri ka samu yadda take son ka. Dan ni yanzu ba ni da lokacin aure. Ka gane?
Yanzu Aisha ni ke gaya wannan magana?
Ba ni da lokacin aure, ka samu yadda take son ka.
Ok, ke gaya mu? Ni ke gaya magana? Kin san yadda na ɗauke ki kuwa?
Ka gane?
Kin san matsayin ki a cikin zuciyata? Kike gaya wannan magana?
Allah gafarta. Allah gafarta malam, ka san ai so gaban jini ne.
Kare.
To ni jini na bai haɗu da naka ba. Saboda haka sai haƙuri. Ka je kuma ka nemi.
To amma abin da nake so in gaya Aisha, Aisha. Yarinya ana so a taimaka mata. Ina so Taimaka miki na aure ki kina wani abin nan.
Aisha. Wato ke dai yarinyar nan kin zama yarinyar wofi. Duk abin da ake gaya miki ba kya ji. Yanzu Aminu wulaƙanta shi dama ashe baki daina wulaƙanta yaron nan ba? Ko? Washin me ya same ki ne to tsaya in gaya miki. Ko kiki ko ki so aure kamar an yi shi da Aminu an gama. Wato mun samu inda muke samu muna jika ɗan numfashinmu. Shine wato ba kya so, yar bakin ciki ba kya ƙauna, shine kike wulaƙanta shi. To wallahi in gaya miki idan kika ce za ki min wannan to nan asiri a garin nan za ki ci gidanku.
Mama, ni dai gaskiya ba na son shi.
Ba kya son shi? Ni kike buɗe baki kike gaya wannan magana? Ki dawo na gaya miki, ki zo ki ƙara samun aiki na. Ta, za mu haɗu da ke. Da ni kike magana. Aisha! Aisha! Ina ta ne kuma? Aisha! Ha, Aisha! Aisha! Ina ta shiga ne? Aisha! Ikon Allah. Aisha! To. Aisha! To ina yarinyar nan ta tafi kuma? Daga faɗa? Shi ke na sai da masa rasa ina ta yi? To ai ban ga ta zama ba.
Kamfanin gaskiya.
Kawai duk yaron da muka kama ya fasa mana bulo yadda muka yi bula ai haka za mu yi masa. Ai Allah. Amma gaskiya an yi zafin rana.
Kai dai abin da ya ba a cewa.
Jamilu! Jamilu!
Ah, baba. Baba, baba, sanda zuwa baba. Kai, baba na gaya ma dan Allah dan Annabi ka daina zuwa, kaga rami ne fa a wajen nan. Yanzu baba wata tsautsayi ake gudu baba. Na gaya ma unguwa za ka je sai ka turo an kira na. Me da kaga tana gida an ka turo sai mu je sai in kai ka unguwar baba.
Jamilu, kai dai baka so in ga ja'ircin da kake yi.
A'a baba, ai aiki muke.
Baka jin magana Jamilu. Na gaya maka ka riƙa tsayawa ana yin bulan nan da kai, kana tara naka saboda a samu a haɗa maka ɗan ɗaki a cikin gidan nan. Amma Jamilu kullum kana tafiya.
Baba ka yi haƙuri baba, tun safe muke Tun safe muke, ka yi haƙuri baba.
Jamilu.
Sannu baba.
Baba Ado yana magana.
Ado ne?
Ni ne baba. Sannu.
Ado ja'iri.
Sannu baba.
Sannu Ado.
Ai tun ɗazu muna tare da shi muna aikin.
Kuna tare?
Eh, muna aikin.
To Ado ana da ana aikin kai ai Ado mutumin kirki ne. Ado ai Ado. Yawa, bari in karasa gidan mai unguwa mu gaisa da jama'a.
Na lafiya baba.
Da lafiya.
Yawa.
Amma baba zan zo da yamma sai mu tafi gida baba.
To Jamilu. Na gode.
Wai kai a Jamilu. Ka ji fa abin da baba yake faɗa. Kai dan Allah dan Annabi ba za ka aure ba ne? Kana ganin duk abokananmu ɗaiɗai ɗaiɗai sun yi aure, gashi ni kai na yanzu da sa rana sa aka.
Haba Ado. Haba Ado, kana gani yanzu kana gani wannan abu kaga baba ni nake ci da shi ga Mero kuma wannan aikin shi na dogara da shi. Haba Ado, yanzu ko ni na tattago aure akai mun faɗa Ado. Haba Ado. Ai wannan zancen ma kwata kwata kawai ka bar shi. Zancen aure ba yanzu ba.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Haba Ado, yanzu na ci zan yi aure ai kai mun faɗa Ado.
Allah ya zaba
Kawai wannan abin ma dai kawai ka bar shi. Amma yanzu ga Mero.
Jamilu. Kaga wata yarinya can ta nufi cikin dajin can.
Oh, eh ƙwarai kuwa. Kai wannan da gani ba uwa ce amma ina zuwa da Allah.
Mata, kin san kuwa inda kika nufa kuwa?
Ban sani ba.
Ina miki magana. Jeji ne fa nan fa za ki je, so kike ki halaka kanki ne?
To ina ruwanka da ni? Me gami na da ka da zaka damu rayuwata?
Baiwa Allah, ni dan uwanki ne musulmi, dole ne in gaya miki gaskiya.
Ha, to ka rabu da ni mana in shiga dajin. Duk abin da na haɗu da shi ya same ni, ni na siyan ma kaina. In huta da takaicin duniya.
Ki sani cewa idan kika shiga dajin nan za ki kashe kanki, kuma idan kika kashe kanki kin mutu kafira. Ya kamata kuwa ki haƙura ki dawo baiwa Allah. Kin san komai na duniya haƙuri ake, baiwa Allah ka da kake. Ki yi haƙuri, zo mu koma can. Bismillah ga waje. Bismillah. Baiwa Allah, ina so in tambaye ki, da Allah menene sunanki?
Sunana Aisha.
Ke kuwa me yasa kike so ki kai kanki ga halaka?
Wallahi babata ce take so ta man auren dole, ni kuma ba na so.
Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri, ki koma wajen iyayenki. Ni innan da kike gani na, mahaifina makaho ne, kuma ina da ya. Mahaifiyata ta mutu tun ina jariri. Shi isa na haƙuri nake zama tare da iyayena lami lafiya, ba don komai ba don in samu aljannata. Idan kin yi imani ga Allah ga Annabi, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki koma wajen iyayenki.
Bawan Allah, a gaskiya maganganunka ya ratsa jikina. Kuma ban taɓa haɗuwa da mutumin da ya mun magana irin wannan ya ratsa jikina ba.
Allah sarki. Aisha, abin da nake gani yanzu kin san duk inda hankalin mahaifiyarki yake a tashe yake, kamata yayi ki koma gida.
To shi kenan. Na gode ko? Sai an ji.
Mana arziki, Aisha kuma ta dawo gida. Oh, ikon Allah. To Allah ya rufa asiri.
Amin.
To yanzu maman Aisha abin da za a yi. Kin ga gwara ki daure ki koma can ki zauna kusa da ni. Kin ga can da mai gadi. Idan kika koma can hankalin mu kwance da mai gadi duk inda za ta fita a haɗa ta da direba da ɗan rakiya.
Ai haka Hajiya Asabe?
Haka za a yi Hajiya.
Oh, wannan zumunci namu dai tunda muka taso tun muna ƙanana dai Allah dai ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Ba abin da zan ce ni dai sai dai godiya.
Ai mu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Ni kaina na fi shi damuwa.
Kuma wallahi ga gidanmu ya fi wannan su uku su 10 ma.
Yo Aminu ka faɗa ba ni na sani ba, ai na san gidan Aminu. Allah sarki.
Ai ba da
An gode, ba abin da za a ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci.
Gafara. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku.
Yawwa. A'a, salamu alaikum. Mama Aisha bismillah. Bismillah.
Salamu alaikum.
Amma kana ji ana ta danna waya ana
Bismillah, bismillah.
Sannun ku.
Sannu sannu. Bismillah shigo mama.
To.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Ya haƙuri Allah bai.
Ai, to wannan zo nan.
A'a yau ta zauna a nan, zauna a nan.
Nan za ta Na nan za ta yi zaman ta rabu da ita.
Haba dan Allah.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu.
Oh, ke ga ta ɗare kawai abinta.
Rabu da ita. Yaran zamani.
Hajiya sannu da zuwa.
Yawwa sannu da Lafiya lau, ina gajiya.
Ina ne? Ya gida?
Lafiya lau.
Yara.
Lafiya ƙalau.
Aiki yau ma muna da manyan baki.
In sarkin gida yau fa ga mu da manyan baki. Ga maman Aisha babbar aminiyata. Saboda haka sun zo ne zama.
Na dindindin. Ina so dan Allah a kula da su.
To madalla, ai ba komai.
Duk abin da za a yi musu, a yi musu idan ba na nan, a yi musu tamkar ina nan. Da Allah da Annabi.
Ai amma.
To Allah dai saka da alheri. An gode, Allah ya ƙara zumunci.
Amin, ai ba komai.
Amin amin.
A yi musu duk abin da ya kamata tamkar ina nan.
Ai hajiya, ai
Kuma da Allah dan Annabi, ba ma kama Aisha, dan Allah dan Annabi, ko kuda ba na so ya taɓa ta. A kula da ita sosai da sosai, duk abin da take so ka siya mata.
Ai kuda ba zai taba ta ba.
Yawwa, dan ba duk abin da ya dan same ta gaskiya hankali na ba zai kwanta ba.
Kai, Sadi, kai kaga ya ka ba ai aljannu. Allah da iko yake.
Sarkin gida ke.
Ai tufa, ai tufa tumfus.
Da Allah sarkin gida, ga kayan nan a mota, a je a ɗebo su, ka ji ko?
Yawwa, mu je ma dan ina so akwai kayan Aisha sai a shigo da shi. Ina fatan dai an gyara ƙofar nan sama ko? Yawwa.
Allah ya haɗa wannan soyayya. Ikon Allah. Allah dai tabbatar da alheri.
Tukunna sai kin tashi. Wai ma nan fa dan yana ganin ki ne, sai kin tashi zaki ga buduri.
To ai ni baya ma kunyatawa. Aisha, lafiya kika zo nan kina ta tunani?
Lafiya lau.
Me ya faru?
Ba komai.
Ba komai? Za mu je mu ci abinci na dinga dudduba ban ganki ba. Na ce to ina kika shiga, ashe kina nan? Ba wani abu dai ko? Aisha, kin gani dai yanzu irin daular da muka shiga ciki. Ki duba ki ga yadda muke ciki warkar wanka. Kin gani? Ai wannan idan aka tashi auren ki ma ni ban san abin da Hajiya Asabe za ta yi ba.
Mama, ba wai na ki ba. Mama, ina gudun ranar da wannan mata za ta yi mana wulaƙanci.
Aisha, dai na wannan tunani. Hajiya Asabe haka take ba za ta yi mana wannan abu ba. Ba za ta yi ba, in dan shine ma ki daina. Ki daina tunani. Kin ji ko? Zo mu je mu ci abinci.
Mama Aisha.
Na'am, Hajiya Asabe.
Wani yau shekarun ƴar tawa nawa kenan?
Ai yadda ki ba wani girma ne ta yi sosai ba. Ni ina jin yau muna wace rana ma?
Laraba.
Yau Laraba ko? Ai ba na jin ta wuce shekarar, ina jin da ya saura kwana 3. Tsakanin gobe da jibi zuwa gata za ta cika shekara 18.
Eh. Babu ya.
18?
Eh?
Baba, ai sai a shirya mata birthday.
Kawai wallahi ya kyau.
Ko Aisha?
Amma dai zan gayyaci ƙawayena.
You can invite your friends. Ai ba wani yanzu mu je mu samu driver da sarkin gida.
Allah sarki. Eh ko sai Allah. Sannan
Daga magana kai faɗi gimi ne da kai.
A wai don ai saboda ai a gaya musu da wuri kin kwana 3 ne kawai a tsakani.
Ai me?
oh oh.
A'a, ka sai ka bari sai ai abin a nutse sai a
Ko?
Yawwa.
tattauna.
Abin da ba wani abin da za a yi ba, abin da ba a ji shi ma da wuri ba. Wata wahala za a yi a sai dan biskit kawai da dan lemo a shasha ba shi kenan ba.
To da yamma kenan sai mu je ko?
Yawwa, ya sarki.
Yawwa.
Aminu kenan. Wannan soyayya ta ɗan
Amma bari in je gaya wa shi direban in so sai ya fara zuwa wajen mai invitation, sai a buga invitation da sunan. Haba dan Allah, tun da aka aika da Allah. Kula da ganin nan. Aisha, ina son ɓata lokaci.
Ba komai Eh, amma ba yawa man gaskiya.
Akwai mai a mota? Ba yawa hutu shikenan, bari mu je ƙasa. Zan ba kuɗi komai da komai, a zuba mai ai komai da komai.
To shikenan.
Ba na son a hanya ka ce wani ga.
Na sani ke, na sani ƙwarai kuwa. To.
Ke ko me zai kai ki ƙauye?
Kaga, sarkin gida, ba wai an sa ba ne ka ringa ba abin da ya shafe ka da inda zani, ka ji ko?
Albada me ya kai ki? Albada muna jaba. Ko ƙauye.
To ina ruwanka?
Me zai kai ki? Hmm?
Asalinka daga ina na kai ma in ba ƙauyen ba.
To Allah kiyaye ni da ƙauye.
Sai wani zazzagon mutane baki kake a cikin magana.
Don Allah ka je na shirya zan zo in
To shi kenan, na ƙasar Najeriya ne.
To mu ba za ki jawo mana ba wanda za su zo ba su taɓa su samu gida irin na wannan na hajiya ba, ba za su shigo ba. Ka ji fa. Ba za su shigo ba. Ka ji fa.
Hannu baba.
Mero?
Na?
Sannu Mero.
Baba ga ruwa. Ka gan shi.
Alhamdulillah. Mero?
Na'am baba.
Zauna akwai magana da zan gaya muku.
To baba.
Jamil kana kusa ko?
Na baba.
Abin da nake so da ku. Kun gane?
Muna ji baba.
Rayuwa fa sai haƙuri.
Haka ne.
Irin wannan rayuwa da muke ciki ku ƙara haƙuri. Kun ji ko?
Yawa baba muna ji.
Ƙara haƙuri.
Yawa baba.
Kai Jamilu.
Na'am baba.
Aikin da kake na ciyar da mu da kula da gidan nan. Ka ƙara haƙuri kuma Allah ya shi maka albarka.
Amin baba.
Ya shi maka albarka.
Amin baba.
Ke kuma a matsayinki na 'ya mace ya kamata ki tsare kanki, ki kare mutuncinki, ki tsare mutuncin zuri'arki baki ɗaya.
To baba.
Kin ji ko?
Na ji baba.
Allah ya kawo miji ai aure.
Allah ya sa baba.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin baba.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin baba. Amin baba.
Amma baba, ina da wata shawara guda ɗaya.
To.
Ni dai gaskiya zan ba Jamilu shawara ya samu wata yarinya ya aura baba.
Baba, ina gani ita ce ya mace kuma ta girme ni, ita ce yayata. Ai ita ya fi cancanta da ta yi aure sannan na yi baba.
Kai Jamilu, ka san dai na taɓa yin aure ko? Kuma yanzu ma roƙon Allah nake, Allah ya bani bazawari in aure. Kuma ka yi ka riga ka san kai kanka sanin kanka ne, ka riga ka san duk dandalin nan samarin nan gaba ɗaya ba wanda ya kai ka farin jini. Yan mata ka duba ka ga fa yadda suke maka fa. Kowa fa Jamilu, kowa fa Jamilu.
To yanzu baba baka gani yanzu in nace na ɗau ne aure kuma ɗora kaina wani nauyi ga ka ga Mero. Baba ka ga wannan abin ai ba zai yiwu.
Tsaya. Jamilu.
Baba.
Abin da yayarka ta faɗa ta faɗi gaskiya.
To baba.
Eh, yayarka ta yi gaskiya.
To baba. Ka san ba zan ci ba.
Amma tun da kake yi dai nauyi nauyi ya ma yawa. Ai ba kai ne mai yi ba. Ai dama Allah ne yake yi. Sai mai addu'a Allah ya yassare abin da za a yi. Kuma shi aure ai a kullum alheri ne ga ɗan adam.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu.
Yau Ina gajiya.
Ina yini? Wai ana sallama da Jamilu.
Wa ke sallama da ni?
Sai ka ga kowa ne ka je mana ka gani. Kowa ma ai ka gani.
Ai sai ka je.
Ba bari in je in dawo.
Wannan yaron na hantsi ne?
A ɗan gidan ɗan makarantar malam ɗan kuɗin ne baba.
To. To mai ruwa. To, ni ma za mu ci gaba da haƙuri. Allah ya ba da nasara.
Amin.
Allah ya taimaka. Allah ya miki albarka.
Amin baba. Bari in je in sallah.
To. An kira sallar ne?
Eh, na ji an kira a can makarantar malam ɗan kuɗi.
To, ni ma bari in je.
A shigo lafiya.
To.
Aisha.
Yanzu ke ga irin ta, ba ga irin ta.
Aisha.
Kai dakata, dakata. Ga irin ta nan.
Maimakon in ga Jamila sai in ga Jamilu? Haka ake yi wani ƙasar gumin ƙato irin wannan?
To yi wai kai na ruwanka sarkin gida. Dala mu za ka ba mu guri ka ji.
Aisha.
Ai sai a matsa a ba mu guri.
To yanzu a cikin jejin nan da aka
Sai a matsa da Allah a ban guri ko? Jamila?
Aisha, lafiya ke gane gidanmu? Ya aka ke gane gidan ma kika zo?
Wallahi na je bakin rafi ne sai na ga abokinka inda muka taɓa haɗuwa ɗin nan, sai na ga abokinka shine ya mun kwatance.
Eh. Eh. Kai, amma kin abin kin yi ƙoƙari. Kwana biyu lafiya kalau Aisha.
Lafiya ƙalau, dama na zo ne in baka abin nan ɗin waliman haihuwa na.
Madam.
Eh, ina gayyatar.
Ki faɗa masa gaskiya, wannan ba wani walima ya sani ba. Yau mutumin da yake karkara ina ruwansa da wata walima?
Wai kai to ina ruwanka, ina ruwanka, ka ba sarkin gida. Bakinka wallahi baya iya yin abin nan. Ka ji ko na zo in gaishe.
Aisha, ni awa, haba Aisha. Ai matsayina bai kai nan ba Aisha. Ina.
Ni dai gaskiya Jamilu, ina sauraron ka kuma gaskiya in baka zo ba zan yi mugun bakin ciki.
Eh to, zan zo Aisha. Amma
To yanzu da zuwan wannan Aisha da
Dole rufe mana baki, in ka ƙara magana sai na kumbura maka baki. Jamilu riƙe ko?
Aisha na gode, na gode, na gode.
Ka saka in za ka zo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum jama'a. Wa alaikum salam. Yau ne ranar farin ciki na kuma rana mai tattare da tarihin haihuwa na. To amma yanzu kafin in gabatar muku da wannan labari, bari in sanar muku da babban yayana wanda ya taimake ni da waɗansu abubuwa, watan shine Mu'azzam Boss.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. ‘Yan uwana maza da mata, ina matuƙar murna da godiya da kuka halarci wannan bikin kanwata. Kuma in ce wato bikin cikar shekarun da ta yi tana wata irin rayuwa mai albarka. Ko da yake na zo ne a ƙwararren lokaci saboda ba na gari. To amma ga dukkan yadda na ga al'amarin ya tafi yadda nake so. Kuma ba zan cika ku da magana ba, illa muku godiya kuma wa Allah subhanahu wata'ala godiya da irin wannan rana, kuma Allah ya maimaita mana. Kuma ko da an tashi daga wannan taro yanzu, alhamdulillah, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Madalla, na gode.
Eh.
Ina da wani babban bayani. Kin yi matuƙar farin ciki da zuwan yayanki?
Ƙwarai.
Ina miki matuƙar farin ciki da kika yi shekara 20 ba aure, wanda ni ya kamata ki aura ba ki aura ba.
Ai ba kai matsayin da zan aure ka ba ne shi yasa.
To abin da kike faɗa kenan?
Ya?
To a samu waje a zauna.
Ban zama.
Jama'a, wannan fatin ne na shirya shi. Saboda haka ina da right in faɗa abin da na ga dama, kuma wanda na ga dama shi zan yi inviting. Saboda haka sarkin gida, a fitar min da ma'azzam nasu.
Ko kuma a tashi a fita ba, a tashi a fita.
Kana da annabi ku yi haƙuri, kun san lokaci ne da shaye-shaye ya yi yawa a gari kuma ga iska yana bugawa, don Allah ku yi haƙuri kada ku samu damuwa. Sarkin gida.
Sai ka yi.
Ba Jamilu shigo mana kai.
Ai nan ya isa ma.
Jamilu shigo mana.
Barkan ku da yamma. Na gajiya. Lafiya kalau. Ai nan ma ya isa. Nan bari zauna nan, nan ma ya isa.
Ba a zama a nan Jamilu.
Ka shiga Jamilu ka zauna haba.
Gaskiya nan ya isa. Barkan ku da yamma.
Karasa Jamilu ka zauna.
Ai wallahi.
Allah mai iko.
Mamaki.
Wannan shine kowa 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 kowa.
Jama'a, yanzu wanda nake jira ya zo, yanzu sai kuma aikin.
To Jamilu a rufe bakin mana.
Ha ya rufe baki ana ta fara'a.
Ha, murna ta ishe shi.
Ai mura ta ishe.
To jama'a, yanzu zan gabatar muku da wani muhimmin saƙo wani taya farin cikin wannan rana.
Kuma muna farin
Ma muna taya ki farin.
Ji kirana a masakin ji bayani, ni fa ina jin tsoro kar a buge ni, gara ki ƙyale na tafi can ƙauyena.
Na ji masoya sun ce so mai sanka, wanga bayani haka ne ba na shakka, in haka ne sai ka taho amsa kirana.
To ki tsaya ki nazari ni wane ne, Jamilu nake ɗan talaka in kin gane, ƙwarya tafi ƙwarya zai fi kar ayi ɓarna.
Na ga kana jin tsoro babu dalili, alkawari na ɗauka kowane hali, zan zauna tare da kai don mi ƙauna.
Alkawari kin ɗauka kar da ki kwance, yin haka zai sa na sani ai na dace, duka tsanani ko wahala ba ki bari na.
Tuntuni farkon haɗuwa ai ƙaunarka, ta shiga bargo da kashi ne begenka, sai mutuwa za ta raba ni burina.
Ni ƙarami ne ki tuna bani da naira, gwara ki zaɓo gaye mai sayyara, wanda yake jan mota kin ji nufina.
Shi lamarin soyayya ba shi da zafi, don kuwa ni na yaye duka hijabi, kai na fi ƙauna a cikin birnin raina.
Dan Allah ki nazari kan zancen nan, akwai haɗari mai muni kan lamarin nan, kar ki kasance sanadi in rasa raina.
Ni zan kare sharrin duk mahaluki, in ka ki so na ka sani zan shiga tafki, ko na nutse ko na fito duka ɗaya guna.
In kika faɗa tafi keken ki na dama, duk wani mai imani mai san rahama, ba shi nufin hallaka kai wai don ƙauna. Ba shi nufin hallaka kai domin ƙauna.
Dole ne in soke, amma gaskiya ina
A'a, ni dakata. Gaskiya ni dai kaman alƙawari.
Aisha, wani alƙawari zan miki?
Ba dai kai ko kamar ni dai yanzu kawai dai kamar alƙawarin ko wuya ko daɗi ba za ka rabu da ni ba.
Kina Aisha, ne muke alƙawari komai wuya komai daɗi ba za mu rabu. Ba za mu rabu ba.
Ba ga sha na ji daɗi ba.
To kaji iko Allah yadda bayanin yake. Na ce to in yau tattake shine ya fi min in zo in same ka.
Eh. Allah sarki. To ka ai ka gidan ne gidan yana yi.
Nan ko?
Eh, nan kuma shi ne wajena.
Iko Allah.
Eh, bara kawo ta da ruwa.
A'a, a'a. Kar ka damu.
To, iko Allah.
Kar ka damu. Ai kar ka damu.
Kai, mallan ya banni. Kai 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 kai.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Kaga ai ga haske ma.
Eh?
Ka san ko a lahira an ce ana buƙatar haske.
Wannan gaske.
Tunda damana ta zo muka ki kamo kanan zuriya kace. Ai shikenan.
Allahu akbar. Eh, iko Allah.
To ba wannan ba ne ya kani tunda Allah ya sa kai ka ce kai ne kawun wannan yaron.
Eh, to. Eh, ko sosai kuwa.
Ko?
Sosai.
To abin da zan gaya ma.
Da babarsa. Shi kawun nasa. Da shi babansa nake nufi. Da shi baban nasa da ni. Uwa ɗaya, uba ɗaya. Ka san mu mutanen ƙauyen Charman Dudu ne. To daga baya da ruwa ya cinye ɓangaren mu sai muka taso muka dana.
Kuka dawo nan?
In Allah ya so.
To wato daga ƙauye ma kuka dawo wani ƙauyen.
In Allah ya yarda kuwa.
Allah kiyaye.
Mu ai haifafin Charman Dudu ne.
Eh, Allah kiyaye.
Ikon Allah, madalla.
To abin da zan gaya ma ba wannan yaron ya kiyaye yarinyar wajen Alhaji.
To.
Ba fa sa asabati.
To.
Ina dan makaho ina dan mai ido. Me ya haɗa su?
A'udhu billahi.
Menene haɗin su? Kuma ya duba gidan yarinyar ya duba inda yake. Eh? Amma har ya zakalkale anya ba maye ba ne ma ni wannan.
Shin sha'anin aure waye ba ina ne ba kai mutum? Kuma daga ya ga yarinya yana santa, ni ba san yana neman ta ba. Sai da abin ya taso, ban sani ba. Kuma daga ya ga yarinya yana so kuma shikenan sai abu ya zama tashi hankali.
Baya nema a garin su ƙauye sai ya ji binni.
Kai da kake neman auren, nuna maka in zaka aura aka yi?
To na sa ce? Dole ne?
To fa gaskiyar lamari nan ka wuce gona da iri. Ya kamata ka gane. Mu nan kaf da kake magana cewa mu makafi ne mu.
Makafi ne mana.
Gidanmu. Na yadda haka ne. Amma makar ka manta fa kai. Duk kafatan nan ku daga farkon ku zuwa kawo yanzu duka jerin ku tare ne, masakai ne ku. Kai kaɗai ne mai yatsu. Ya kamata ka san da haka.
To dakata. Duba.
Eh, na gani.
Ka gani? To.
Na gani, zan kuma gaya masa.
Ka dube ni kai yanzu kake zancen kuturta. Da ina zuwa. Haba, gaskiya na ji ka buso min wallahi ina jin ta taɓa ka.
Ta ba an gurci ai ta kake shaga.
Eh to wannan ai magani ne.
Eh, to shikenan.
Ai magani ne. Ko ina kuma ka
Saboda haka yaro ya daina zuwa gurin ta. In Allah daga yau, in dai mumu ne, in Allah da wannan yarin ya daina zuwa gurin wannan doguwar yarinya mai kama da falwaya, in Allah ya daina zuwa gurin ta. Daga masarkin gida, idan ka kuskura ka bata min rai, zan hargitsa ka, zan dawo maka lissafi, zan ji gwalgwala ka, in hana ka sakat. Wallahi ranka zai ɓaci. Ba wanda zai zo tako zo same ni, bata min rai in bashi. Ina ga ba gaskiya.
Har ka ban dariya. Kawai kana nufin kai kafi ni asali a nan ne ko kafi ni mutane ne? Kai hatta fa ni na yi cat. Wallahi tallahi sai kai kashinka zaka kwasa a hannu.
Cat?
Eh, cat nace ba na son ganin ka a nan yanzu. To sai buzunka.
Cat kace fa?
Cat din.
Allah ya tsina cat.
Cat din kake ziniya?
Na taba kaji ba Allah ya tsina cat. Kai bannan, ƙofar gidan ku ne?
To wallahi ka kiyaye ni.
Babanka ya sama katanga? Kofar gidan ku ne gurin? Kofar gidan ku ne nan babanka ya sama katanga?
Ba zan bari ba nace kai.
Ka ci bahun ubanka.
Maman Aisha, abin da isa na ce ki zo mu zauna, saboda kin ga magana yaran nan mu kawai muke ta tamu.
Na'am. Eh. Eh.
Har yanzu anya kin ga kina ganin sun fahimci junansu kuwa? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ba maman Aisha, kullum sai mu ce yau ne gobe ne.
Haba da Allah. Haba Hajiya Asabe. Me yasa kike yin haka? In baki san abin da yaran nan suke ciki ba to ki sani yanzu. Yara sun riga sun fahimci junansu. Aisha tana son Aminu. Aminu yana son Aisha. To me kuma ya saura? Babu wani kin rawa ko kin tashi. A'a a'a. To babu wannan. Kuma tsaya ma ki ji da kunnanki. Aisha! Ke Aisha! Zo. Abin nan abu ya ba za a yi wani abu a kai ba. Na ce dama ina son gaya miki mun yanke hukunci rana ita yau sati mai zuwa in Allah da za a ɗaura miki aure ke da Aminu.
Mama aure ku.
A'a. Me kike nufi?
Mama kada ki dame.
Mugun hali ni ba na so.
Ni ce zan saki a cikin mummunan hali? Ni? Ni ta kafar abu a'a da Allah ki haƙuri. Allah ki jefe ta tukunna. Ni za ki ga zancen banza?
Tashi ki
Tashi. Dan Allah ki bari Hajiya Asaba wannan ya tukunnan kare da ya ta tukunnan zubar da abun banza ta.
Ko ina yayi? Ado? Tun ɗazu nake ƙwalla ma kira.
Jamilu, wai uban kiran da kake kwala min haka ne?
Ado? Ado, ka san jiya mun yi magana da kai amma san jiya mun yi magana da kai amma har yanzu baka ce min komai ba.
Jamilu.
Na?
Shawara ta guda ɗaya ce. A gaskiya ina jiye maka soyayyarka da wannan yarinyar. Ba don ba sai dan kasancewar wannan yaron Aminu. Ina tabbatar ma ba abin da fa ba zai yi akan ka ba. Ka san fa su ɗan birnin nan wallahi ba hankali gare su. Idan bai sa an ɗaure ka a karan banza a karan
To Ado, ka san fa yarinyar nan ne mata alƙawari, kuma ka san matsayin alƙawari yadda yake. Ado, na ɗauki alƙawari na ɗora a kaina. Ado, ya zan yi?
To, gaskiya ka ɗaukar wa kanka dala ba gamu. Ina kai ina auren wannan yarinya. Idan ka duba ba cewar ita 'yar birni ce, kuma ka san cewar auren birni da auren ƙauye fa ba ɗaya ba ne ba fa. Kuma ina tabbatar maka cewa su ba kumbo ko kwallafa ake kai musu ba, wallahi akwati mai ake kai musu.
A, to ai kai baka sani ba. Na samu wani mai gida direban mota. Zan koma birni in dinga masa kwandasta Ado. Ai ni ina gani kawai koma ta birni ke fa alheri.
Yanzu kai banda abinka, kana ganin barin sana'ar ku ta wanki da guga ya tafiye maka akan ka tafi birni ka je kai kwandasta?
A, to sana'a ka san sirrin kwandasta ne? Wannan fa sana'a ta wanki da guga ina gani fa ba za ta ɗauke ba, ta ɗauki iyayena gayata ta ɗauke mu. Waccan ku sana'a baka san sirrinta ba. Ai ni ina gani koma ta birni shine mafi alheri.
Eh to, ka zaba wani abu ne fa.
Abin da za ka ce kenan Ado. Ai wannan abu kawai sai dai addu'a. Allah ya kiyaye.
In an kawo abinci ina ba.
To shi kenan. Ai mun kusa ma tashi.
Waja yarinyar nan Aisha ba irin ƙoƙarin da ba mu ba, duk irin treatment da ya kamata in bata na bata. To amma sai na ji irin zuciyarta tana ba da wani doyen doyen haka.
Doyen doyen?
Wallahi tallahi. Haka. Doyen doyen, eh, it means ta kusa kamuwa da ciwon zuciya.
Subhanallah.
Ciwon zuciya?
Ciwon zuciya. To kai mana bayani sosai man likita.
To ai bayani dai shikenan Hajiya.
Kai mana bayani.
Saboda ita yarinyar nan dai duk sa'ilin da na je kanta ba abin da za ta bayar sai Jamilu. Jamilu.
Jamilu?
Jamilu. Jamilu. Wallahi.
Ko dai ba Jamilu.
Wa kuma Jamilu?
To ni na sani.
Wai Aisha ce take kiran Jamilu?
Dokta.
Ko dai Aminu?
A'a, Jamilu.
Zafin zazzaɓi ne ya kawo haka ko?
Ba a jikinta ba zazzaɓi.
To wallahi Hajiya kowa ya wannan Jamilu wallahi Allah sai ne maganin.
Amin, ta lafiyar ta muke yi. Lafiyar ta muke yi Amin.
So idan dai kuna ga ya kamata da wani gudunmawa da za ku bayar ku taimaki yarinyar nan a ciro ta daga wannan bala'i take ciki. Kai kuma da kake cewa za ka yi maganin sa, ya yi ba ku. Zamana ba wan ba kanin karatu.
To ya za a yi ta
Ji mana, ka gane? Saboda yarinyar nan tana cikin haɗari, komai zai iya faruwa daga yanzu, za ta iya mutuwa.
Subhanallah.
Kai kuma ne ma bayani kana wani batun wani za ka yi ɗau mataki a kai. To wannan dai shine abin da za ku taimaka yarinyar nan. Zan koma wajen aiki.
Likita, don Allah ka taimaka. Ka taimaka don Allah da Annabi inda wasu abubuwa da za a yi ma, ka san babu matsala.
Ok, to zan da iya bakin ƙoƙari na an gani. Sai an jima Hajiya.
Hajiya.
Abin da yake tafe da ni.
Yawwa.
Man arziki zama mutunci.
Ko a matarsa take masa kaya. Ba na ansa.
A'a, na ga baba dai.
Idan kai mun ƙarya, shegen duka zaka ci anan nan take.
Kawo ai soyayya ce ta zamani, dan ta bashi riga wani abu ne?
Ba na ansa.
A'a, na ga dai baba ke yake yi a gida kuma.
Shi ke kayan ko? To kuma shine kake son ka lalace yanzu? Kar ka sake yawan magana yarinyar nan. Kar ka sake yawan magana wata muguwar yarinya take wata ta bata ka.
Kar ka sake yi magana yarinya ka da mun ga maka kenan.
Kawo, ai mun yi alƙawarin aure da ita.
To. Haka ne, ni ma ne alƙawari. Dan Liti. Na'am. Ai gara ka dan karasa gida yaron nan ban ta. Yalla, waya lala. Wai yalla. Wai Allah la ya.
Kai. Kar ka je ka kama wuta. Wani abin da gani da zan haka sai na ce ko wuta ce.
Wannan ai shine baka ji yadda wajen yake kanshi ba?
To.
Yau wato zancen shi wannan direba har yanzu dai shirye-shiryen da kace za ka yi ya?
Malam Hassan?
Eh.
Ai Malam Hassan shi na ce ya samo duk inda zai je ya samo yaro, ya je ya samo yaro.
To, yauwa.
Saboda haka shine yanzu dai na bashi kwanaki na je wajen sa har sau biyu ban kai.
Kuma a ce kullum suna tare.
Dama.
To, don shi ne ainihin inda za mu fahimci menene yake zuwa yake dawo.
Gaskiya. Gaskiya ne. Ai in dai ba tare za su yi aikin nan ba to da
Yes.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Dan halaka kyan bato.
Yalla bai.
Yanzu muke ta
Barka.
Hassan.
Barka ne. Ta barka ne.
Sanu.
Ya san da zuwa.
Yalla bai, maganar yaron mota da aka ce in samo, to shine na samo, shine wannan Jamilu kenan.
Eh. Eh. Kai ba kai ba ne kake waƙa a wajen fatin nan ba da nan da aka yi?
Eh, ƙwarai ni ne wallahi. Kwarai kuwa.
Allah gafara jalla. Kai gani kake burgiya kai? Akwai wai nan gani kake burgiya kai? To bari in gaya ma. Idan na sake ganin ku da Aisha, kana ji ko na ji wani abu da ya sake haɗa ku da Aisha, to ranka zai ɓaci. Ina fatan kana da abin da nake gaya ma. Kai na ka samu wannan?
Yalla bai, dama
To bari in gaya ma, wallahi Allah idan ba kai wasa ba, ƙarshen aikin ka ya zo a nan gidan.
a yi haƙuri yalla bai. Dama ni gari ina haɗan da shi kawai ba na uba. Bari mu ɗaya da shi amma a yi haƙuri. Ba za a sake ba. A yi haƙuri.
To kai maza maza ka je ka samu wani yaron, idan ba haka ba, ba za ka ji daɗi ba.
To shi kenan.
Kana ji na?
Ina jin ka sosai yalla bai, ina.
In ta kai ko maye ne munafikin Allah. Yarinya ka bi ka rashe mata kurwa. Banda magana ka bata jin ta kowa. To abin da wannan baya so yalla bai duk gidanmu fa ba ma so. Abin da yake so da shi muke aiki. Fita ka ba mutane waje. Munafiki. Me kake ya fitar sa? Dan gidanku ne? Tabi.
Sarkin gida, goge can wajen ya taɓa wajen da.
Ya taba ko? Ege ko kurwa ya ajiye. Mu sani ba.
Wallahi ka ci sa'a.
A
Kai maza maza ka je ka samu wani yaron da zai yi aiki.
To shi kenan, an gama, an gama yalla bai. Yanzu nan kun Allah da an gama.
kai idan ba ka in ba wani ba ka samu in aka gan ku da wannan ba ka koma can a ci kuwa wallahi ka koma ka ciya kuwa.
Allah da ba za a sake. Dama ni
Sarkin gida.
dama gari ɗaya ne haɗan da shi.
Tsore-tsore na ga kana wani dube-dube, menene?
Aisha, na gaya miki kin san cewa Aminu ya min gargaɗi lalle kan in sake zuwa gidan nan. In na sake zuwa duk abin da ya same ni ne na janyo kaina.
To Jamilu, ana soyayya da tsoro ne haka ko da wasa? Ba a yin soyayya da tsoro.
Aisha, da na san bana son ki ba abin da zai kawo ni gidanki ballantana haɗin shiga cikin zulumi.
Haba Jamilu, ta kanka fa wallahi wallahi.
Oho.
Allah dariya kake bani Jamilu, kaga fita kanka fa akwan tafa da ni a asibiti fa.
Aisha, me yasa muke a kwanta da ke asibiti?
Kai, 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 ban gama cewa ka sake zuwa nan gidan ba? Ban gama cewa
Za ka gani laifina, za ka gani laifina dan ni na in bakin ɗin shi zuwa gidan laifina za ka.
ban gama cewa ka sake zuwa nan gidan ba?
To ina ruwanka, ina ruwanka?
Eh? Okay, sarkin gida. Sarkin gida.
A kira sarkin gidan, a kira sarkin gidan.
Zane shi da ka fitar shi waje.
Ana gaya miki.
Ya la ilaha.
Ka zane ka fitar shi waje. Ka zane shi nake.
Dan gidan makawan nan ne ba.
Kai da nake.
Wai ai dan yarinyar ne zo.
Ka zane shi. Ka zane shi nake.
Za ka fita. Gobe ka
Fitar shi waje.
Tab. Wallahi tallahi baba, ban ga fuskar Jamilu ba. Duk sun bi sun daddauje mai.
Wallahi tallahi babu zan yadda ba, gaskiya ƙara za mu kai shi.
Ba shi ma ba ya ka taɓa ba. Wannan ya da kan wannan ya taka ni, wannan ya tumurmusa ni a wajen nan dan ba ki ga yadda suka yi min ba.
Ina ba zai yiwu ba, saboda an ga mu 'ya'yan talakawa ne za a kama a cuce ka saboda Allah. To muna da yadda za mu yi, gun alƙali za ni baba. Gaskiya ba zan yadda da wannan cutar ba.
Mero,
Na'am baba.
ke yarinya ce, ba ki san zamani ba. Wa'annan mutane da kike so ki ja da su, ai sun fi ƙarfinmu. Mutanen da suke zaune a cikin birni suna da ilimin zamanin nan, gashi kuma suna da arziki. Mu da muke ƙauye, ga mu ƙauyen ƙayau, ba kuɗi ba komai. Yaushe za mu haɗa kanmu da su mu ce za mu yi rigima da su? Duk abin nan dai shi abu ɗaya za a yi. Kai ka yi haƙuri, ka rabu da yarinyar nan, ka haƙura da Aisha, shi ya fi maka alheri.
Haƙura da Aisha? Baba, ai mun yi alƙawarin aure da ita, kuma ba tun yanzu muka yi alƙawari ba, ne mata alƙawari dan ni ma take jira baba.
Ja'iri ba ka da hankali.
Kin gani kuma ga abin da muka yi mata.
Salamu alaikum.
Ah, wa nake gani?
Amma alaikum.
Aisha? Ya kin ga Aisha?
Aisha, ina
Ina wuni ku?
Ina gajiya?
gajiya.
Baba, ina wuni?
Baba na gaishe ka.
Wane ne?
Aisha ce.
Aisha ce baba.
Wace ce Aisha?
Aisha baba, Aisha dai ta birni.
Ke Aisha lafiya kika zo?
Baba.
Aisha?
Na'am baba.
Aisha, me ya kawo ki ƙoƙarin nan?
Sannu.
Sannu.
A'a.
Ni Aisha, lafiya ƙalau kuwa?
Jamilu, dama na zo in gaya ma ne.
Eh.
Mama na ta yarda in aure ka.
Aisha.
Baba?
Allah gaskiya ne.
Ƙarya kike yi Aisha, wannan maganar taki gaskiya ni ba.
Ka ji baba ta yarda in aure ta baba.
Allah gaskiya ne.
Baba ta yarda in aure ta.
Amma dai sun ce ba za su mun komi ba.
Wai kuma sun ce ba su yi mata komai ba.
Kai Jamilu, ka daina rawa kai, yanzu nan aka yi maka duka, ka gani ka ga fuskar ka yanzu take, amma dan ta zo ta faɗi wannan magana shine zaka riƙa wannan abu, ka bari dai in tambaye ta.
Jamilu. Jamilu.
To ai ba ita ta dake ni ba, ba kya gani na gaya miki ga wannan da suka dake ni?
Jamilu. Kai Jamilu.
Na'am baba.
Ina maka magana. Yanzu da suka ce sun yarda, ai sun ce ba za su yi mata komai ba. Ita wannan yarinya da take birni yaushe za ta shigo nan ƙauye ta zauna tare da mu?
Gaskiya ne baba.
Eh?
Amma baba abin da za.
Ta saba cin abincin su irin na can. Ta zo nan mu kuma ta ci abincin mu kullum rani fa muke.
Shi ne fa.
Kullum tuwo. Kana jin za ta iya zama ne?
Wallahi baba, ni wannan bai dame ni ba. Ni ko ƙasa kuke ci zan iya ci, in kuma daga gida in kuma zani na ma kaɗai ne na je biki na dai zan zo nan, ni ba bai dame ni wannan ba baba.
To baba, baba ka ji abin da ta faɗa.
Allah Aisha.
To shikenan Jamilu.
Kuma ka san aure shi nufi ne na Allah, idan Allah ya rubuta ma abu wajibi ne ya kasance a tare da kai. Baba, abin da dai muke fata sai dai a yi mana addu'a.
Shikenan. Yanzu abin da za a yi, ka je ka kama akuyoyin nan nawa ka kai su kasuwa.
Yawwa.
Ka sayar, sai ka je ka kai kuɗin sadaki a ɗaura muku aure.
Baba wallahi madalla an gode.